Wasatiya ake so. Walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika. Kaga wasatiya, balanced. In za su ciyar, ba sa wuce gona da iri, ba sa ƙwaurorowa. Wa kana baina zalika qawama. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, wasatiyya, litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To minhum ummatun muqtasida. Sannan a tafiya, wa qasid fi mashiyika, har a tafiya, waghdud min sautik, har a tafiya akwai wasatiyya, akwai balance. Kar kai ibadur rahman yamshuna fil ardi haunan, kakkata buguzun buguzun buguzun, a a a. Kar kuma ka tafi da lakaikaita kamar mara lafiya, kamar wanda ya taso daga cuta, bai daɗe ya tasowa daga jinya ba. Ba a san haka. Ka tafi tsaka tsakiya, ba ta buguzun buguzun ba, ba ta malalaci ba, tsaka tsakiya. To musulunci dukkansu idan ci ne, wa kulu wa sharabu wala tusrifu, ku ci ku sha, amma kar ka me, kar ka wuce gona da ka ganin ma an koya maka me, wasatiya. To musulunci ko shi balanced yake so, ba a san ifrat, ba a san me, tafrit, guluwi ba a san sa, gazawa ba a san sa. Ina ake neman ka? Saka tsakiya. To musulunci a duka gaba ɗaya ya tsara rayuwa. Wannan rayuwar babu abin da babu a cikin musulunci. Rayuwar siyasa akwai, mun karanta a baya. Zancen mulki a Alkur'ani gashi nan da yawa, da qualities na leaders da yanda za su gudanar da zancen tattalin arziki ga ɗaya na tafiya ban ƙasa, kasuwanci suna nan da yawa cikin Ƙur'ani. Ya za a yi mu'amalar bashi, ya za a yi mu'amalar jingina, ya za a yi zancen tijara, ya za a yi noma da sauransu. Kaga wannan duk ɓangaren economics ne. Idan ɓangaren abin da ya shafi geographical location ne, fasiru fil ardi ma ta ishe ka, ka tafi ban kasa, yanki yanki na kasa, da kuma zancen teku teku, hada adbun furatun wa hada milhun ujaj, duk akwai nazarin su, da kuma irin duwatsu, geography, irin duwatsu da yadda suke da rayuwarsu, da zancen universe, taurari da sama da sauran duniyoyi ma duka, da falaki, orbit, wa shamsu tajri limastaqarrin laha dhalika taqdirul aziz, wal qamara qaddarnahu manazila, orbit, hatta ada kal urjunil qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqun wa kullun fi falakin lanqaya. Kowanne a orbit ɗinsa, falak yasbahu. Kaga wannan duka geography zai tafi. Idan ka tafi ɓangaren atom, gashi nan, ashe ƙasa da atom ma, a da an ce shine indivisible, ko ba zai rabu ba, indivisible abin nan a mata, atom ba zai rabu. To akwai ƙasa da atom ma, dama su ma sun scientists sun ƙara gano akwai ƙasa da shi ma. Da a cikin wannan suratu Yunus, wa ma akthara min zalika wala akthara min illa fi kitabin mubin. Kaga wannan misqala dharra, atom, akbara min zalik, sama, asgara min zalik, ƙasa da atom. To ba atom ba ne a ce daga nan ba za a ƙara raba particle ba, a shi akwai ƙasa da shi, shi ma Alkur'ani ya zo da wannan. Idan ɓangaren biology nan, ga sunan pollination gashi nan da yawa, wa arsalnar riyaha lawaqiha, mun aiko iska, ai pollination, lawaqiha, ta ciro fure na wani, iska ta jilla wa fure na wani, ta haɗa aure, sai lawaqiha ta ɗauka ta, ko tsuntsu, winds, irin iska, ko tsuntsu ya ciro fure ya tafi gun wani furen ya talla, ya haɗa mai aure haka, ko ta hanyar tsuntsu, tsuntsaye, ko ta hanyar wind, irin iska. To Allah ya yi bayanin ta, wa arsalnar riyaha lawaqiha. Idan kana ga biodata, thumbprint haka, kaga na kowa ya sha bamban. Alkur'ani ya faɗa, bala qadirina ala an nusawwiya. Ina ne banana? Qadirina ala an nusawwiya banana, muna da ikon mu jona banana ta kowa, saboda tsabar za a dawo da kai. Da za ka yi thumbprint ka mutu, idan ka mutu ƙasa ta cinye ka, sanda Allah ya tashe ka, da za a dawo da wannan thumbprint ɗin naka kai zai ɗauka. Ba ƙasa ta cinye ka ba aka dawo da kai? To don ka san kai ɗin aka dawo da kai, da za ka yi thumbprint zai ɗauka. Tunda Allah zai tashi mutane, zai dawo da su ne, sai ya hannun yanda na kowa ya sha bamban. Ko twins ne fa ya sha bamban. Dan da twins, Hassan zai danna Usaini, Usaini ya danna Hassan, ba zai ɗauka ba. Na Hassan na Hassan ne, na Usaini. To na Hassan na Hassan za a dawo mai da shi, na Husain na Husain. Qadirina ala an nusawwiya, sai mun daidaita nan. Kaga akwai duk wannan ko? To me wanda yake da wannan ilimin yana da buƙatar aro da Allah wani ideology? To shi sa ake ta faɗa western ideologies da Islamic ko religious ideologies ma in general, tun daga medieval period, Middle Age, kamar shekara 500 kafin Renaissance, bayan ta antiquity period can su Plato, Aristotle, in ka taho medieval, in ka taho Renaissance, duka a Renaissance ma da aka sami barkewar culture da kuma barkewar ilimai, aka sami haɗuwa.
Duniya ta har aka zo globalization era, inda kalsar wani ma ba sai ka fita ba, kana gida.